السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين صالحين.
A wancan darasinmu na uku kenan yau ko? Wancan shine darasinmu na biyu, wannan shine darasinmu na uku. Za mu tashi a shirku billahi. Qala Shaykh bin Usaimin rahimahullahu. Haka ne? Malam ya ce mana kabira ta farko ita ce shirka wa Allah Maɗaukakin sarki. Ya kawo mana ayoyi da misalai a farko, sannan ya kawo mana wasu daga cikin, ko mun karanta ƙarin bayani da shi malam ɗin ya kawo, wanda za mu tashi a sharhin da shi a Sheikh Muhammad Salihu Usaimin ya yi wa littafin. Ya ce a'azamul mubiqat, a'azamul mubiqat, mafi girman abubuwan da suke hallakarwa daga cikinsu, an tushraka billahi azza wa jalla, an tushrika billahi azza wa jalla. Mafi girman abubuwan da ke halakarwa daga cikinsu shine mutum ya yi shirka wa Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana ya haɗa Allah da wani. Wa huwa khalaqaka, bayan Allah ɗin shi ya halice ka. Wa huwa khalaqaka, bayan Allah ɗin shi ya halice ka. Wa an ama alaika, kuma ya yi ni'ima a gare ka. Fi baɗan ummika, a cikin mahaifiyarka. Wa ba da wada aka, bayan ta shayar da kai, ta ɗauke ka. Wa fi hali sabbaka, haka lokacin da yake ainihin yaronka. Ana amallahu alaika, Allah ya ni'ima a gare ka. Bi na'amin kathira, da ni'imomi masu yawa. Fatushrika bihi, sai kuma a waye gari kana haɗa shi da wani. Wal iyaz billah. Malai ce muna neman tsarin Allah Maɗaukakin sarki akan haka. Hadha azlamu zulm, azlamul zulm. Malai ce wannan shine mafi zaluncin azzalimai, shine zalunci mafi girma. Wannan shine zalunci mafi girma. An taj'ala lillahi nidan, a ce ka sanya wa Allah kishiya, a ce ka sanya wa Allah kishiya. Wa huwa khalaqaka, bayan shine ya halice ka. Wa hadha a'zamul mubiqat, kuma wannan shine mafi girman abin halaka, shine mafi girman abin halaka, ma'ana hanya da mutum zai halaka mafi girma to babu kaman wannan. Al-ishraku billahi shine hada Allah da wani. Wal ishraku billahi anwa kasira, yin shirka wa Allah ko nau'ika ne masu yawa. Minha, daga cikinsu, an yu'azzimal insanu al makhluq, shine a waye gari mutum na girmama halittan Allah, kama yu'azzimul khaliq, kamar yadda yake girmama mahalicci wanda shine Allah. An gane ko? A ce mutum yana girmama wani daga cikin halittan Allah kamar yadda yake girmama Allah ɗin. Wa hadha mawjudun inda ba'd al-kidami al-ahrar, wannan kuma abu ne wanda yana nan a wasu ɓangare na masu yin hidima, kuma wanda suke ma'ana a masu inci, wa ghairul ahrar, da waɗanda ma ba su da inci. Tajiduhu yu'azzimu ra'isahu, zaka same shi yana girmama shugabansa, mai gidanka a wajen aiki, mai gidan aiki kowane iri ne, a kasuwa ne, aikin gwamnati, kowane iri, kowane ɓangare. Shin kai ɗan sanda ne, ko kai soja ne, ko NIA ko DSS ko sauran ma'aikata na tsaro, ko kai a'a ma'aikaci ne na farin kaya, matuƙan kai biyayya ga wani shugaba a matsayin shugabanka, Ƙarƙashin dokan da ya saba dokan Allah maɗaukin sarki, to ka shiga cikin waɗanda ake magana a nan. Ya kamata ka san haka. Ya ce yu'azzimu mulkahu, yana girmama mulkinsa. Yu'azzim wazirahu, za ga yana girmama wazirinsa ko mataimakinsa ko kuma minista ko wani makamancin haka mai girma a gwamnatance wanda shugabansa ne, za ga yana girmama shi aksara min ta'azimillahi, fiye da yadda yake girmama Allah. Ba a samun wannan? Duk ba shi ya ƙara rikitar da mu ba. Wal iyaz billah, mala ya ce muna neman tsarin Allah. Hadha shirkun azimun, mala ya ce wannan shirka ne mai girma. To azimu makhluqan, a ce mutum na girmama halittan Allah, misluka, wanda irinka ne, kana girmama halittan Allah waɗanda yake su ma ɗin irinka ne. Inda aka halicce ka haka aka halicce su, ba bambanci. Sinadaran da aka halicce su bai da bambanci da sinadaran da aka halicce ka. Manufan da ya sa aka halicce su bai bambanta da manufan da ya sa aka halicce ka ba. Buƙatuwan da ake da su a matsayinsu na bayan Allah shine irin buƙatan da ake da shi a wajenka a matsayinka na bawan Allah. Amma kana girmama su fiye da ainihin yadda ke girmama Allah Maɗaukakin sarki, bayan kuma su halitta ne irinka. A'azau min ta'azimillahi, fiye da yadda kake girmama Allah. Wa yadullu li hadha, to abin da yake nuni da irin wannan al'amari, anna amirahu aw wazirahu aw mulkahu aw sayyidahu idza qala if'al kaza waqtu salah. Abin da ke nunawa a nan shine shugabansa ko ministansa ko mulkinsa ko mai mallakar ko mulki mai mallakar, ma'ana sarkinsa ko shugabansa, idan ya ce da shi aikata abu kaza a lokacin da yake, lokacin da ya ce ka yi abin lokaci ne kuma da lokacin sallah ya an kira sallah, ga sallah ana kira, ga shugabanka ya ce aikata kaza. Wannan ya fi girma a harkar soja ko? Wasu soja ba dama a ce ka yi abu ka ce ba za ka yi ba ko ba za ka iya ba. Idan ka je ka yi ko ba za ka iya ba, kawai ka je ka yi. Watan obey before complain kenan. Ka yi biyayya kafin ma da wani matsala ka faɗa. Kawai an ce ka yi, ka yi. Da aka da soja zai zo ce ma na ƙasa da shi, ɗauko mun masallacin nan, bai cewa ya za a ɗauka mai gida ko oga, a'a, ya zai zo ya ɗauko, in ma gamu ne zai ɗauko, ya ɗauko tunkura masallacin ya kama ƙoƙarin ɗagawa. Ma'ana abin da ake buƙata tsagoran biyayya kawai. Shi da ya ce ka ɗauko ɗin ya san ba za ka iya ba, amma ba da ake so ka yi biyayya. Ba a so ka yi ainihin abin nan ka yi musun cewa a'a ba zai yi ba ko ya zan yi kaza, a'a, ka yi biyayya kawai. To duk wannan ba a ƙi ba. Amma idan abin ya shafi haƙƙin Allah kuma, to haƙƙin Allah shine sama da kowa, dan shi ya halicci ogana kuma shi ya halicce ka, ko manufan da ya sa ka halicce gaba ɗaya iri ɗaya ne. Wannan sai ka shiga wajen 'yan siyasa fa, wallahi in ka ga abin Allah sauƙi kawai. Idan ba ma 'yan siyasa ba, mu nan talaka ƙasa ƙasa, idan aka ce ga wani mutum wanda yake mai hali ne ko musamman Allah ya sa yana yi, to wallahi ya shiga uku. Kuma duk ran da ya zo, to ranar sai in ba yi wasa ba sai ya dasa gaba a zukatan wasu. Don musamman duk wanda aka waye gari aka ce ya san wannan ɗin ya zo, ba a sanar da wani, bai sanar da shi cewa wane ya zo ba, to sa ɗan yi gaba na kwana biyu. Abu ne wannan abu ne sananne. Kullum ina buga misali, ina maganan a nan wa'insu daga nan, kamar shi Malam Nura ya san inda aka dosa, wasu za su iya fahimta, wanda suke daga inda na yi magana za su iya fahimta. Wallahi akwai bawan Allah da shi in bai da abin da zai ba da ma bai zuwa yan yaɗin, bai zuwa da a yan yaɗin yake. Amma in ya zo ganin da jama'a ke bin sa, kuma kowa fa ya zo zai faɗi nashi buƙatan ne.
Kai ka ce shine shugaban ƙasa. Kowa ya zo ya faɗa mai wanda zai ɗan ma wannan ya ma wannan. To da haka mutum ne tun da yake wajen da ake zama ba harkan ba wajen zaman sa ba kwata bai da alaka da wajen, amma ran da ya ga wannan ya zo zai zo shi ma ya zauna, zai riga ka zama kai da ka saba zama a wajen. Ta kaga wannan duk ba laifi ba ne, an gane ku? Amma babban lokacin sallan zai fita bai damu ba, la yubali, ba zai damu ba, ba ruwan shi. Ma'ana wa ai ma'anansa annahu ja'ala ta'zimul makhluq a'zamu min ta'zimillah. Wannan ma'anansa shine ya sai girmama halittan Allah ya fi girmama Allah matsayi, wanda shine ya halitta, ko ba haka ba? A Allah kana ji ana kiran sallah, lokacin sallah yayi, mai gidanka ya ce ga aiki kaza za ka yi, kuma lokacin sallah ne, mai kuma ce to bari ka yi sallah. Ai ya san ma ba arne ne shi, ya san kai musulmi ne ai, kuma an je kiran sallah ya san sallah kake yi, kuma aikin ai ba shi ya ɗauke ka ba. In ma shi ya ɗauke ka yi, Allah ya kaddara ko da tsiya sai ya ɗauke ka. Babban abin da ba ma gane shi ne muna ganin wani zai iya mana, a'a, ko da tsiya duk gaban da yake da kai sai ya ɗauke ka wannan aikin, saboda Allah ya tsara za ka yi aikin. Kamar yadda Allah ya tsara duk gaban da Fir'auna yake da Annabi Musa, sai da Annabi Musa ya ci abincin gidan Fir'auna. Duk kashe-kashen da ya na yara dubbai, a ce 10,000, a ce 12,000, matasa yara jinjira 12,000 maza, don ƙoƙarin kuɓutar da mulkinsa. Wannan ya hana Annabi Musa ya rayu? Kakka manta Annabi Musa ba wani waje jera ba, gidansa ya rayu ba, ta yana jinjirin. Bai zama ƙarshen Fir'auna ba. Za ka idan Allah kaddara abu rabanka ne, ba wanda ya safa ya hana ka. Idan kuma abun nan ba rabanka ba ne, duk tsiya wallahi ba za ka samu ba. Za ka samu ba. Shine ai la mani'a lima a aqaita wala mudiya lima mana'ata. Ka'ida kenan. Idan Allah ya ce gashi, waye sai ya hana? In Allah ya ce ba zai baka, ko wanda ya sai baka ne? To me naka ciki? Har da zaka je kana girmama wani fiye da girmama Allah, har Allah ya ba da umarni ka ƙibi, wani ya ba da umarni ka bi, ka ajiye umarnin Allah. Ka girmama wani kenan fiye da Allah maɗaukin sarki. Allah sauwaƙi. Wa min zalika aidan, ya ce yana daga cikin haka kuma almuhabba, soyayya. An yuhibba ahadan min al-makhluqina, a waye gari kana son wani mutum ko wani daga cikin halittun Allah, kama habbatillahi, kamar yadda kake son Allah din. Ana gane tashbihin ko? Wannan kafin tashbihi ne. Kuma a ka'ida a wajen malaman balaga, shi kafin tashbihi in ya zo, shi al-mushabbahu da al-mushabbahun bihi suna da bambanci. Siffa da abin kamanta da wanda aka kamanta da shi suna da bambanci. Wanda aka kamanta abu da shi ya fi abin da aka kamanta ɗin matsayi. An fahimci Hausa na? Yawwa, kamar idan aka ce ma mutum anta kashamsu fiddiya, kai kamar rana kake a wajen haske, da kai da ranan wa fi wani haske? Kaga ranan ya fi ka. To dama ƙa'idan tashbihi, to abin da za a siffanta abin da shi dole fi abin matsayi, ya fi abin wannan abin da a siffanta shi da shi. An gane me nake nufi ko? To ashe nan da aka ce shi ne mutum ya so wani daga cikin halittun Allah kamar yadda yake son Allah. Kaga ai nan kama, ai kafin nan kamantawa ne. Yanzu da son Allah da son wancan ɗin wanne ya fi? Son Allah ya fi. Amma kuma ya haɗa son Allah ɗin da me? Da wani halittar Allah. An gane? To duk da haka ɗin shirka ne. Ya kamata mu san wannan. Duk da son Allah ya fi a nan, to shirka ne. Saboda irin san da yake ma wancan ɗin yana da alaƙa da san da Allah ake wa shi kaɗai. Sai ɗan ɗebi wani abu sai ya sanya ma wani. An gane ko? Wannan shi ne ya jawo shirka. Akwai san da Allah kaɗai ake wa, Allah bai da alaƙa da kowa a wannan san. An gane ko? Allah bai da alaƙa da kowa a wannan san. Kai akwai so da ake ma uba, wanda uba bai da alaƙa da wani a cikin halittu banda shi a wannan san, banda shi babu. Kai akwai san da ake wa annabi, banda annabin babu wani ke da alaƙa da annabin a wannan san. Abin mataki mataki ne.
Iyaye suna da nasu, a mahalicci na da nashi, annabi na da nashi, iyaye suna da nasu, sannan sauran jama'a. To amma kowanne kuma a ɓangarensa shi kaɗai cancanci wannan matsayin, kowanne a ɓangarensa. Allah sa mu dace. Alaikum salam.
Dangane da wannan bayanin, kamar a ce mahaifi da kaka.
Yawwa.
Sai ce ɗan misali, sai ya ce babana kakana nake so sama da mahaifina.
Na'am, yawwa, kaga ba zai yiwu ba. Kakanka abin so ne, amma babanka ai daban yake, dan haƙƙin babanka da yake kanka ba shine haƙƙin kakanka da yake kanka ba. Haƙƙin kakanka akan babanka yake, kai kuma haƙƙin babanka a kanka yake. Ya kamata ka san wannan. Ba kuma ana nuna cewa kakan bai da mutunci ko kima ba ne fa. Ya ka san wani sa ce kaman kaka mai da shi abin wasa ne. A'a, ai a harkan rabon gado ma in babu uban ai kaka yana zaune a matsayin uba ne. Rabon da za a ba uba inda yana raye a gado, in babu shi to kaka na raye to shi za a ba. Da ka gane cewa kaka yana da matsayi. Ya kamata ka san cewa babanka ga irin matsayinsa, to na kuma baban babanka. Ya kamata ka san wannan. Allah ya sa mu dace. Au a'azamu tajduhu ya dara hadal insan, ko kuma mafi girma za ka same shi yana kai kawo shi wannan mutumin, wa ya ɗalibu muhabbatahu, yana ainihin neman yardansa, aksara min muhabbihillah, a fiye da yadda yake son Allah. Wa hadha yujad wal iyaz billah, irin wannan ana samu a mutane. Muna neman tsarin Allah fil maftuni, ga waɗanda aka ainihin jarabce su, aka fitine su, bil ishqi allazina fatanu bil ishqi, ma'ana da ainihin su ko ƙauna. Su waɗanda aka fitine su da ƙauna, sawa'un kana ishqun nisa, duk ɗaya ne, ko ƙauna ne irin na a mata, amardan, ko kuma ƙauna ne irin na wani abin so. Don kalmar manda na ɗaukan abubuwa, da ɗaukan abu, yana ma ɗaukan abu wanda yake da wari, ma'ana bai da ainihin ƙanshi mai daɗi, kama mai wari haka an shinshina. Amma ana nufin abin da wani abin da kake so. Tajid qalbahu, zaka tarar da zuciyan irin wannan mutumin mamlu'a bi mahabbati ghairillah, yana cike da son wani Allah, akthara min mahabbatillah, fiye da yadda yake son Allah din. Ana samun wannan. A ɗan uwa, mutumin da yake son mace wacce ba musulma ba, shi kuma musulmi ne, har ya bar addininsa ya koma addininta, ba so dai a san da wanda yake wa macen da san da yake wa Allah ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Da yana son Allah matukan son Allah, zai bar addinin Allah ya bi addinin wata mata dan san da yake mata? Kaga kashe kuma mutanen da ke fifita son wasu fiye da yadda suke son Allah, fiye da yadda suke son Allah. Shi yasa wallahi akwai abubuwa da dama. Shi yasa na gaya mana a baya, babban matsalan wannan abin da kaga Allah ya nanata, annabi ya nanata, akwai buƙatar mutum ya yi nazari a kai. Allah ce in mutum ya mutu ba za a gafarta mai ba, a ce wanda an haramta mai aljanna, an mai kaza, ana magana da akan shirka. Ya kamata ka san shirka nan ba abun wasa ba ne. Yanzu fa ana mana bayan mala ya mana magana akan ainihin abin da ya shafi shirka ta halitta, yanzu malam na mana magana akan kuma shirkul muhabba kenan, yadda ake samun shirka a soyayya. Ashe a so ɗin nan ma ana samun me? To dan uwa, idan zaka je neman budurwa sai ka san wani irin son zaka yi mata. Eh, sai ka san wani. Ai so da yawa ba wai magana Kirista ma da wai musulmi ko ba wannan ake magana ba, a'a, maganan musulmi da musulma ma, wani yanda yake son budurwarsa to bai son Allah haka. Shi yasa ko mai budurwar ta ce wallahi yayi zai yi. Wai shi yana ganin duk wani wayewa ne, shine gwanin cewa shine cinyewa. Eh, cinyewa kenan a rayuwa. Eh, ba shi aka yake cewa cinyewa ba. Shi yasa wani malami yake cewa wallahi inda irin wannan cinyewan da wayewa da kaza, irin wannan fitan da mata ke wai shine wayewa, inda shine wayewan to duk duniya ba wanda ya kai akuya wayewa. Billahi azim. Ka san ko a dabbobi akuya ita ne wanda kullum bindinta a sama yake. Ita ka san sauran dabbobi suna sake bindin su ya dan rufe al'auran su, to kullum nata a sama yake. Kaga in tafiya tsirara shine wayewa, to ba wanda ya kai akuya kuwa.
Duk wanda aka manta shi da akuya kuwa a wayewa, to Allah sauwaƙi. Da ka ɗabi'u ne na dabbobi. Wallahi yau ana wata magana cikin satin nan ne zuwa satin nan da ya wuce aka fara magana, ko satin can ne a Humara Radio. Wallahi in kana jin abin kamar ba a Najeriya ba. Ni na fara jawo nake ganin kamar ba sai na faɗi jam ba, ƙasar kudu ne can ɓangaren Inyamurai. Wai wani fasto ne fa yana kwatan matan mutane, yana kwatan mazan mata. Ma'ana yana iya ƙwace miki mijinki ya zama nasa, ko ya ƙwace matarka ta zama nasa, kuma yana da wajen binne mutane a gidansa, kuma akwai hukuma a ƙasar fa. Wannan fa shekaru wata mata ta zo yau, wanda ya ji kuma rediyo yau da safe, ya ji matan tana bayani daga can jihar ta zo musamman don ta nata bayanin, ya ƙwace mata mijinta. Ta bayani yadda aka yi ya raba ta da mijinta. In ka ji abin fa, kai akwai wanda ya fito a yau din yake bayani, yake ce ma shi Ordinary Ahmad ya ce yake mai bayani kamar kai ne ka ce wallahi. Ya ce ba wai dai ya ɓata wani, ya ce shi ya san mutane akalla guda takwas ko tara da suka yi a gabansa, suka yi wani abu, suka yi kwalaf, suka mutu a gabansa. Ma'ana matsafi ne na ƙarshe. Yana da wajen binne mutane a gidansa. Wannan fa ya fi shekara 10 fa yana wannan abin. Yana da mata ba adadi. Na farko, kai Allah sauwaƙe. Wata yarinya budurwa ta je ta karanta lauya, ya sa ɗansa ya aure ta. Bayan shekara 2 ko 3 ne ya ɗan ya rabu da ita, kuma shi ya aure ta. Ka ji ɗan wake ko? Kwama cala kenan. In ka ji ana labarin, dan Allah duk wanda yake iya fahimta, in ba in koda kana aiki, in dai ba ka isa office ba ne, inda hali ka saurari ainihin Mara Radio ranar Monday nan. Ya ce ranar ko da satin gaba ɗaya ne za a yi wannan kes ɗin, sai an kai, sai ya ga ƙarshen wannan mutumin. Ya ce kuma in mutumin Najeriya na gaya mai su buga tsakanin su ya gani, ya ce sai ya ga ƙarshen shi. Zai gane akwai gwamnati a Najeriya ko babu. Ya ce mutum ko giyan wake ya sha ba zai fara wannan kuskuren ko da wasa a arewa ba. Ya ce sai dai a yi a kuɗin, kuɗin ma ɓangaren Inyamurai. Ya ce a arewa, ya ce wallahi ba wanda zai kuskure fara wannan abin. Ya ce ma wannan, ya ce ka sa abu da sa mutane ko suke a wannan abu? Ya ce a, ya ce son kuɗi. Ko mutum ya ce wallahi haka ne. Billahi lazi Inyamura akwai son kuɗi yayi. Daga shi Inyamura fa ko abu ba daidai ba ne inda zai samu kuɗi ya yadda ya zo ya rasa ransa, akwai wannan wautan. Amma ba wauta ba, yau ka kayi abu amma ba daidai ba, gobe ka ci nasara ba, kuma jibi ka dawo kuma ka ce wai wannan abun za a ƙara yi. Allah sauwaƙi. Mutum ya jingina son wani fiye da yadda yake so, wani kuma ‘ya'ya ne ma, wani ‘ya'yansa za su sa shi a gaba, son da yake ma ‘ya'yan sai su kawar da shi daga tsarin Allah maɗaukin sarki. Allah sauwaƙi. Wa qad qala ta'ala, haƙiƙa Allah maɗaukin sarki ya ce, wa minan nasi man yattakizu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ce daga cikin mutane akwai waɗanda suke ruƙon waɗansu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyi wa Allah. Andadan jam'i na niddun, kishiya. Allah ce yuhibbunahum ka hubbillah, suna son waɗannan kishiyoyin da suka sanya wa Allah kamar yadda suke son Allah. Suna son waɗannan kishiyoyin da suka sanya wa Allah kamar yadda suke son Allah. Kun gane tashbihin ai. Kenan duk da cewa son Allah da suke yafi na wannan kishiyoyin girma, amma Allah ya kira su da matsayin mushrikai ne. Yin haka din shirka ne. Kada wani zai ce to ai na fi son Allah ai fiye da a'a, shirka ne. Matukan kai yanke wani ɓangaren da ba a yi wa kowa sai Allah kai ma wani, ka yi shirka. Ya kamata ka san wannan. Allah ce wallazina amanu, amma su waɗanda suka yi imani na gaskiya, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin so akan Allah. In ka kwatanta sanda mai imani ke wa Allah, ba wanda yake son wani abin sansa a duniya irin wannan san, wallahi babu. Imanin sanda mai imani yake wa Allah, wanda ya imani na gaskiya, ba irin wannan sanda wani zai iya ma wani a duniya, babu. Haka na kallon sahabbai ai, kana kallon sauran magabata, ko ba nan ba ne a ƙarƙashin ainihin faɗin Allah ɗaukin sarki, wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatamun maqdiya. Ibn Kasir ya kawo kissa na wani magabaci da yake zaune a majalisi, aka ambaci ayoyi na tashin kiyama, Da ya je yana bacci mafarkin kiyama din da siraɗi, kafin gare ya waye gashin sha zan fari gaba ɗaya da kasun bansa da kansa gaba ɗaya zan fari saboda firgici. Ko ba annabi ba ne ya ce suratul Hud da yan uwanta su suka sa ne hurhura? Suratul Hud da yan uwanta da suratul qiyama su suka sa ne hurhura. Ashe kenan tunanin kiyama da bala'in da ke cikin da tashin hankali da rashin makama. Nan duniya kana da inda ka dan kama, kila kai mutum ne mai jama'a, kila ka san manya, kila ka san masu kuɗi, kila ka san wane, an yi tarba tarba kaga an kalle ka, an wani abu an ɗaga ma kafa. Amma billahi azim a lahira kafan wa zaka kama? Kafan wa zaka kama? Nan duniya kake da wayewa da ita ka sani, amma a lahira wa ka sani? Yanzu idan aka sa ka a kabari, wa ka sani a kabari? Da yake ganin ka kai labari, wa ka sani? Wannan shine babban illan. Za ka je fa inda baka sani ba ne fa. Yanzu kafin ka saba da kabarin ma aiki ne ko? To filin kiyama kafin ka saba da ita fa ba aiki ba ne. Duk yanda abu bai da wahala fa baka san shi ba a wajenka mai wahala ne. Duk wahala abu ko in ka san shi mai sauƙi ne a wajenka. Allah ya sa mu dace. Ina ga za mu koma sama ne ko? Kaga littafi ne nan, sai ka kasa gane ma wani irin tsari aka yi mai. In aka yi yawa yana sawa, yana sa nan ba sama, yana sa nan ba ƙasa ma na hadisan. Amma abin da ya shafi sharhin kawai kwararo ta yake yi. Za ka ba za ka iya sanin cewa da sharhin wani ɓangare yake yi ba. Ta ga wannan matsala ne. Shi yasa wancan littafin da na faɗa tun farko da irin shi aka samu, shi wanda ya tsara littafin ya fi tsaruwa fiye da wannan. Allah ya sa mu dace. Za mu koma sama, za mu zo mu karanta a to Allah su waƙe. Za mu koma sama da shi zai dace da abin da za mu shiga yanzu nan. Wa fi sahihi, ya ce ya zo a cikin sahihi, ya ce wa fi sahihi ana fi sahihul Bukhari. Wannan shine ka'ida na malaman hadisi. To kuma dama Imamu Zahabi kun ga malamin hadisi ne. To in ka ji malamin hadisi ya ce wa fi sahihi yayi shiru, ana fi sahihul Bukhari. In ba shi ba ne to zai zo da sahihu Ibnu Dawud ko sahihu wani ko sahihu wani. An gane ko? Wanda shine hadisi na wanda Imam Bukhari fito da shi a cikin ash-shahadat, a babu ma qila fi shahadati zur, shafi na 2654 a cikin Fathul Bari kenan. Muslim ma rawaito hadisin al-iman babul kaba'ir wa akbaruha, shi ma a shafi na 87, Abdul na Abdul Baqi, daga hadisin Abi Bakrata, Allah ya kara masa yadda. Al-Hafiz ya ce fama zala yukarriruha hatta qulna laitahu sakata, kamar za mu karanta hadisin. Ai shafaqatan alaihi wa karahiya lima yasji'uhu wa fihi ma kanu alaihi min kasratil adabi ma sallallahu alaihi wasallam wa suhba lahu wa shafaqata alaihi, intaha. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala ku saurara, ala ku saurara, unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir, shin ba zan ba ku labarin manya-manyan zinabai ba? Shin ba zan, na koma sama ne fa, eh na koma sama ne, shine shafi na 14 kenan in sharhi ne naka. Shine mafi girman me zunubai, ba zan ba ku labarin mafi girman kaba'irai ba. Salasan, annabi ya faɗa wannan kalma har sau uku. Ƙalu, sai sahabbai suka ce bala ya Rasulallah, ba mu ya ma'aikin Allah. Kamar mutum ya ce eh ba mu. Ƙala, sai annabi ya ce al ishraku billahi. Na farko shine hada Allah da wani, shine muhallin shahid. Uququl walidain, da saba ma iyaye. Kaji abin da ya biyo bayan shirka ko? Yasa iyaye fa al'amarin su, Allah kai mana baiwa, Allah kai mana buɗi, Allah kai mana arzikin da iyamu suna rayu su mora arzikin, ko da ɗaya daga cikin su ne.
Ka san babu abin bakin ciki da damuwa a ce bayan iyayenka sun rasu kuma gaba ɗaya a waye gari Allah maka arziki. Eh, akwai hanya, amma kuma jin daɗin kaɗan ne. Amma ran da aka waye gari duk mutumin da Allah mai arziki iyayensa suna raye, wallahi babu ɗan gata irin wannan. Eh? Ko ya sani ko bai sani, babu ɗan gata irinsa. In bai sani ba, ba shi ya ma kanshi asara ba, ya ma kanshi asara. Amma dai shi ɗan gata ne, shi ne ya watsi da gatansa. Su fa iyaye fa ba wai sai sun maka addu'a kaza ka ce a taimaka min da addu'a ba, ya ka ba kanka wannan wahala kana ce iyayen ka wai su taimaka maka da addu'a ba, a'a, kai musu abin da ransu zai yi daɗi, su ji daɗi kawai ma ba su ce komai ba, kai bukatan ka ta biya. Za mu zo darasi akan iyaye, ai za ku ji mu ji mu ma haka muke ko kuma a'a kawai suna ne, ko shi yasa muke ta wahala da 'ya'yanmu. Ka tema yaro magana ka ga kamar yaron ka wani ƙaramin aljani ne, to kamar ma baka mai magana. Wani sai ya ɗauka wa duk yara haka suke wallahi, saboda yaransa haka suke, ya ta dukan yaro, uwarta da kashi ma ya daka a banza. Yaron kamar ya tsorata, amma ana gama dukan zai yi wani abin da ya fi wancan da ya yi. Sai ga to ko duk yara haka suke, a'a, yaranka ne suke haka. Kuma akwai abin da ya sa hanyar da ake bi ne kai baka bi ba. Abin da ba ma ganewa kenan, Allah taimake mu. Ya ce wa kana muttaqiyan, annabi ya kasance a kishingide yake lokacin. Fajalasa, sai annabi ya tashi ya zauna, magana ya girma kenan. Ka san duk abin da mutum yake kishingide yake faɗan shi yana da muhimmanci, amma ba sosai ba. Idan har zai faɗa wani abu ya tashi ya zauna, ya nuna kenan abin da ya zauna a kansa ya fi abin da ya faɗa na kishingide. Ya kamata mu san wannan. Sai annabi ya ce mi? Sai ya ce ala, kun ga yadda ya maimaita kalman ala ɗin ma. Kun ga tun da ya faɗa ala a baya, ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'iri, sai da ya jero abubuwa, ya jero, ya jero, ya jero. Saboda me? Wa'ancan abubuwan guda biyu duk wani mutum ya san matsayin su, duk jahilcinsa. Ka san haɗa Allah da wani, ka san matsayin iyaye, mafi yawa mutane sun san wannan. Amma akwai wani abin da mutane ba su san matsayin laifin ba. An gane me nake nufi? Shirka, mutum ko bai yi karatu ba ka ce mai shirka, ka ce haɗa Allah da bawa, ya san me kake nufi. In ka ce iyaye, ko ba ma guje ne ka ce mai iyaye, ya san ma'ana, ya san matsayin iyaye, ko ba ma guje. To amma shi wannan abin da annabi tashi ya zauna a kai, ba kowa san, ko da ba na farko ba kowa ma san laifi ne yin haka ba. Na biyu kuma ba wanda ya san laifin ne ma bai san laifin ya kai haka ba. Ma'ana bai san illan laifin ba. Sai sa annabi ya tashi ya zauna. Wa qawlu zur, annabi ya ce da faɗan zur, faɗan ƙarya. Ala, ku saurara, wa sharatu zur, da kuma shaidan ƙarya. Ba a yi yanzu faɗan ƙarya, to faɗan ƙarya ma wani abu ne. Ai babu lokacin da ake ƙarya ma irin yanzu. Kullum ina faɗan wannan. Kaga wayan nan, billahi azim in baka iya, akwai malamai sun yi wallafe wallafe ƙasashen Laraba da malamai hannun ƙasan. Ina da wani littafi na Hausa ɗan ƙarami ne, na shekara ina ga kai shekara kusan 15 a hannuna. Na manta ma yanzu ba san ma inda zan nemo shi ba. Na manta ma ina ko da Kano ne malamin ya buga shi. Shine ma'ana yadda ake amfani da waya. Wannan waya da ake buga, yadda ake amfani ta shari'a. Ka ɗauka kawai ka tarara ka waya. A'a, akwai ka'idan waya a shari'a. Yana da ka'ida. Kuma mun mai kake faɗa? Me amfaninsa? Ka toshe mutane, to kana ta surutun shirme. Kila ka buga budurwanka waya kuna maganar shirme, kila ma na samun zunubi. Wannan mu wanda kuke yi kun ainihin toshe ma wani daman ya samu abin da ya kamata, wani ko abin da zai yi ya fi naku muhimmanci. Shi yasa ba ka fahimta wannan sai idan me? Sai idan ana gidan rediyo, masu kiran waya gidan rediyo za ga abin da ke faruwa ai. Wannan kan kira ma sai wani ya kira sai ya sauke wannan sai na shi shiga. Dan da ke network ɗin in abin yayi yawa yana, ko kuma wani ya kira ba a jin me yake faɗa, ƙarshe sai ta yanke. Saboda kenan ashe an ka samu cunkoson ainihin abubuwa, to yana kawo ma ainihin sabis ɗin matsala, ya waye gari abin da wani yake so ya cimma ba zai cimma ba. Allah sauwaƙi. To don haka ya kamata ka san me za ka faɗa ko da a waya ne, me ne a ciki? Kowa yana da lalura da irin ka faɗa gaskiya, ba abin da zai faru.
Da Allah kana ina ne? A ban taso ba gaskiya, yanzu na yi wanka zan sha kaya. Shikenan ya san haka, ko ran shi ya ɓaci ka ga mai gaskiya, yanzu dai ya san cewa akalla zai iya baka minti kaza. Amma ina kusa da wajen, ina kusa da wajen, kuma ko fitowa da gida baka yi ba fa. Shi kuma ya riga ya gama tsara cewa a to ila nan da minti 10, ila zuwa 15 ka iso din. Kai kuma ko kaya baka sa ba, ila ko wanka baka shiga ba, amma ka ce kana kusa da wajen. Kuma ya zo ka kalle kuma ka kalle shi, ba kunya ba tsoron Allah. Kuma kai ka san ƙarya kai mai, shi ma ɗin yana kallon ka matsayin ka mai ƙarya ka yaudare shi, kuma kai baka damu ba, baka ɗauka ma wannan abin da kai wani abu ne ba. To bantana kuma shaidan zur, ka tashi a gaban alƙali ko a gaban wani sarki ko wani babba anguwa, an zo ana shari'a, kana nan wani abu ya faru, a zo a ce ka ba da shaida, ko kuma baka nan, a kinkimo ka a kawo ka, baka san asalin abu, baka san me ya faru ba, ka zo ka zauna kamar da kai aka yi. Ka sa ko mutumin da ya kware da wannan, ya ta ba da labari, ai da aka yi kaza aka, kuma wallahi baya na aka yi komai, labari aka bashi. Amma ya fi wanda ya bashi labarin ma iya ƙaga labarin. Kun san a mutane akwai mutumin da ka ji da a ce an yi abu ka gani, gwamma idan an yi baka labari ka fahimta. Allah kuwa. A ce an yi abin kai ka gani da idon ka ba, gashi a gaban ka aka yi abin. Idan an ce ka yi bayanin abin to kai fa an baka aiki. Ko ba za ka iya za ka kasa ma jin daɗin abin wanda ka za ka yi bayani. Amma shi da aka bashi labari ɗan kaɗan kaza kaza, to in ya zai baka labarin abin to sai ka fi jin daɗin labarin. Saboda yadda zai tsara maka, ya gyara maka abubuwa. Allah ya sa mu dace. Zaka annabi sai ya faɗa waɗannan maganganu. Fa ma zala yukarriruha, annabi bai gushe ba yana maimaita wannan magana hatta qulna laitahu sakata, har muka ce ina ma ya shiru dan tausayawa annabi. Kun san magana, wanda ke nuna cewa magana aiki ne, yadda annabi ke maimaita magana, yana mimi yana nanatawa, sai ga har bakin annabi ya bushe, maƙogoransa ya bushe, yana buƙatar ruwa, me yadda zai haɗe ma yana nema gagara, dan yadda annabi ke maimaita magana. Suka tausaya wa annabi, suka ce ina ma annabi ya shiru haka. Allah sa mu dace. Muhallin sha a cikin hadisin an karanta mana ainihin al-ishraku billah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam istanbu sab'a mubiqat fa zakara minha ashirku billah. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce me mun nisanci abubuwa guda bakwai masu halakarwa. A cikin annabi ya ambaci shirka wa Allah. Wannan shine hadisin da ya gabata ingantacce a rakami na biyu a cikin littafin, ko an yi takarijin hadisin a wajen. Wa qala sallallahu alaihi wasallam man baddala dinahu faqatuluhu alhadis. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. Me ake nufi addinin musulunci? Wanda ya canza addinin sa ku kashe shi. Wanda ya canza addinin sa. An fahimci Hausan ai. Idan ka fahimci abin da kyau kenan asalin me addini? Musulunci. Shi yasa wasu malamai suke cewa ba a kiran wani abu addini in ba musulunci ba. Ya sai ka kira shi da wani suna ba addini ba. Amma abin da ake ce ma addini shine musulunci. Dan shine wanda Allah ya ce inna dina inda Allahil islam. Faman yabtagi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Da ka ba a ce ma wani abu addini in ba musulunci ba. Sannan duk duniya babu wani littafi wanda yake da alaka da sama ko bai da alaka da shi da a cikin littafin aka ce wannan abin addini ne wanda ake yi, sai dai su mutanen su mai da abin addini. Allah sa an fahimce ni. Yanzu a addinin Yahudawa babu wani abin da ke nuna shaidan cewa abin da suke na Yahudanci din addini ne a littafin ba ce ku yi addinin Yahudanci ba. Amma mu mai Allah ce mana al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Ba an gama ba? Wa raditu, Allah ce na yadda muku da musulunci ya zama shine addini. Ka gaya mun addinin da addinin ya Allah ce ya yarda da shi a matsayin addini ku yi shi. Gaya mun addinin a cikin littafin Yahudawan ko littafin Nasara, a kawo wani verse ko wani chapter da Allah a cikin littafin ya ce ku riƙe wannan shine addini, a kawo.
Ko a ce Jesus Christ ma ya ce shi addini ne, babu.
Ka gani ko? Sunan addinin ma babu a littafin, sunan addinin. Kaga mu addinin me? Musulunci. Kashi yanzu na faɗa.
Inna dina inda Allahi al-Islam, Allah ne sanya mai suna. Ko ga nan kuma warditu lakum al-islama dina wa man yabtagi ghayra al-islama dina fala yuqbala minhu. Duk Allah ya ce musulunci, musulunci, musulunci. To a yahudancin ko nasara a kawo inda littafin ma ya yarda da sunan addinin a matsayin addini a littafin a kawo. Ka je ka samu masana wannan. Yau na ga wancan bawan Allah bai zo ba, da kila ya kawo mana wasu chapters ko wasu verses tun shine masanin abin. Allah ya sa mu dace. Annabi ya ce mai faƙatulu, ku kashe shi. Wannan ana nufin bayan kwana 3. Duk mutumin da ya bar musulunci za a yi mai jinkiri, ana mai wa'azi har tsawon kwana 3. In bai gamsu ya dawo to a kashe shi ne hukuncinsa. Kun san dalili? Saboda ba a buɗe ƙofa daga zarar ba a buɗe ƙofa irin wannan a musulunci haka. A'a, sai wani ya ɗauki abin da wasa. Ai shine irin abin da Yahuda suka yi. Suka ce ku yi imani da su da farkon yini, da yamma kuma ku kafirce. Sai wa ya ce a to kun ga wannan manyan manyan malaman Yahuda amma sun musulunta da safe, gashi yamma na yi sun bar musuluncin. Ashe dama addinin kawai ƙarya ne. Wasu suna ɗaukawa wa za su fahimci cewa addinin ruɗu ne. Ashe waɗannan sun je sun gano cewa ruɗu ne sun haƙura. Amma duk wannan bai sa musulunci ya samu mai ba, ya samu illa ba. Wannan usani nau'i na biyu, wanda shine sharhin sai zai biyo wannan ko? Nau'i na biyu na shirka din, mala ya ce alhadis, ma'ana hadisi na da tsawo. Wannan shine hadisin da Imam Bukhari ya fito da shi a cikin al-istitab murtaddin, babul hukm murtad wal murtada da sauransu har zuwa Fathul Bari ma an kawo hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah kara musu da Ibn Qayyim al-Jawziya a cikin Zadul Ma'ad ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hukunci ga wanda ya canza addinin sa da kisa ne, bai keɓance namiji ko mace ba. An gane ko? Ashe hukuncin ɗaya ne da mace ko namiji in suka bar addini, mai hukuncin su kisa. Ba ce namiji kaɗai ko mace ba, a'a, duk musulmin da ya bar addinin sa mai hukuncin sa kisa, mace ne ko namiji. Allah sa mu dace.
Malam, tunda ba mu amfani da shari'a yanzu a nan, za a iya
To wa zai yi? Ai duk wannan ana magana ne in akwai dokan musulunci. Shi tsaye da hukunci irin wannan bai yiwuwa sai ƙarƙashin dokan musulunci, ƙarƙashin shugaba kuma hukuma. Ɗaukan doka a hannun ɗaiɗaikun mutane kuma a musulunci laifi ne, tawaye ne. An gane ko? E, kullum abin da musulunci ke ƙarfafa da kuɗaitarwa, hukuma ne ke da ikon zartar da hukunci kowane iri ma akan wani mutum. Na farko ta ce wane ma kafirin ne, ba kai na zo ka zauna ko ka ce wane ya kafirta ba. Kawai dan kaga mutum ya je ya wani abu mai kama da shirka a zahiri shirka ne, ka ce a wannan ai kafiri ne, a kai kenan kai wannan hukuncin. Inda shari'a za a kai ba za ta ce mai kafiri ba, tana da ka'ida. Ba kawai da kaga mutum ya shirka ka ce mai kafiri ba.
Amma malam, mutum idan ya ga aikin karara, ka riga ka san cewa aikin na kafirci ne, ba mutum ba ka ce ma kafiri sai da wani aikin kafirci.
Yawwa, aikin kafirci. An ba za ka ce mai shine kafirin ba. Eh, da haka za mu zo duk mu ji wa'annan abubuwan. Ba ka kiran mutumin da ya aikin da ya kafirci ne a zahiri, an ba za ka ce mai kafiri ba. Cewa za ka yi yayi aiki irin na kafirai.
Zama kallon kan ya zama fasto kuma ba.
To wannan kuma ya kai tsaye ya fita ne ai. Eh, ai akwai abu da kai tsaye fita daga musulunci ne. Eh, kaga mutumin da aka ce ya zama abin da ya faɗa, kaga ai ba zai yiwu kuma ya jingina kanshi da musuluncin ba. Kaga wanda ba shi da kansa ya san haka. Amma ana nufin duk wanda yake cikin musuluncin amma ya wani abu na kafirci, kuma har yanzu yana tutan shi musulmin ne, to shi ma wannan ba za ka ce mai kafiri ba, sai in shari'a ne ta ce wani kaza ne. Kusa abin da yasa saddin zari'a ne kawai. Watan kullum musulunci akwai abin da yake hange su dan adam. Idan ka bar mutane ƙofa a buɗe na wani abu, to billahi sai an waye gari duk duniyar ba musulmi. Wanda kake ganin ba musulmi irinsa a wajenka, a gaban ka zai ce wallahi arne ne. Ko bayan da za ka yi, saboda ƙofa a buɗe take. A to sahabbai ma ka kira su da arna da kafirai, balantana wani sahabbai. Ba ma buɗe kofan fa kenan fa. To duk mutumin da ya yi wa sahabin annabi irin wannan, to kai ka ga mun matsayin ka musulunci, ga mun kujeranka. Ina baka da wajen zama. To wannan abin da yasa kullum musulunci sai yake toshe duk wani abu ake bar ma hukuma. Ita hukuma Akwai ka'idan shari'a wanda ya karanta alƙalanci ya sa alƙalanci in abu ya zo akwai abin da alƙali zai kalla ya ma abin hukunci. An gane ko? Yawwa. Ha? Alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, to boka fa?
Boka ba za ka ce maka ba ta yana sallah. Boka yana sallah kuma yana tuta shi musulmi na harkan addini, ba za ka ce mai kafiri ba.
Amma malam, game da bokaye, bokayen da malam kafin mutum ya kai mataki na boka, wasu akwai mataki kamar misali wanda mutum zai raba Ƙur'ani irin na raba wannan, malam 30 a nan ya shiga bayi da shi, da kuma waɗanda suke rubuta Alƙur'ani wanda sai sun ci mutuncin Alƙur'ani kafin su samu daman haɗuwa da aljanun da suke sa a kira su boka.
Na? Eh. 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 Eh.
Malam, wannan har yanzu ba za a kira wannan ba musulmi ba?
To ta yaya za ka kira su musulmai? Eh, ba musulmai ba. Ta za ka kira su ba musulmai ba? Ai cewa wani ba musulmai ba hannu na ki ko hannun ko hannunmu ba. Ka gane wannan? Duk da wannan abin da yake yi, me yasa ma yayi ma alkur'ani wannan ba da alkur'anin ba ne? Me yasa bai ɗauko Bible ya mai haka ba? Kana fahimta ta da kyau? Me yasa bai ɗauko littafi ya ma littafin haka ba? Ai yadda da Qur'ani da ganin Qur'ani shi zai biya buƙata har yasa ya masa haka. Ka san abin da ya sami kai yanzu zaka yi ma Qur'ani haka? Zaka yi? Me yasa? Ila kai fahimta da kai ma Qur'ani shi ba irin wannan fahimta ya ma Qur'ani ba. Duk da yana musulmin.
Malam, bari
Eh.
Assalamu alaikum.
bishop, bari mu ne kara wani abu.
Eh. Eh.
Abin da wani malam yake faɗa yadda fahimta na wa yake.
Eh.
Ba ka ce kafiri ne gangami ne, amma ba za ka iya fito fili a gaban da muka ce kafiri kaga mutum yana yi abin da ka ce yana yi ba. Amma ka san yana yi abu kafinci. Amma shari'a bai baka dama ka fito fili abin da malam yake faɗa kenan. Sai ka ce kafiri ne kuma ya yarda shi kafiri ne ba. Amma ka riga ka san yana aiki kafinci. Ko ya doke shi kafinci a cikin rayuwarsa. Amma kada ka fito fili ka ɓoye a cikin abin da ni fahimta ne na ake.
Shi ma fahimci haka, ai shi din ma fahimci haka. Amma ana so fito da wasu abu maganar da yake na da muhimmanci. An gane? Za mu tattauna a kai tun lokaci ya gabato. Na.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
La ilaha illallah.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allah akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Allah. Na'am, alhamdulillah. Wannan matsala insha Allah za mu tsaya nan mu tashi a nau'u sani din. Za mu tattauna a kanta. Za mu zo na gaba akwai alkufrul itiqadi, akwai alkufrul amali. Akwai kafirci na kudirtawa a zuciya wanda shi ke fitar da mai a musulunci. Akwai kafirci na aiki wanda shi bai fitar da mai a musulunci amma abin da ya aikata kafirci ne. An gane?
Wannan darasi na da muhimmanci musulmai su san su, yana daga cikin abubuwan da ke kawo mana rigima tsakaninmu. Watan kullum abin da shari'a take son kauta, kamar da na faɗa a farko, shine rigima. Yadda kake fahimtar abin wani ba haka zai fahimce shi ba. Amma a kullum wane ya yi aiki irin na kafirai, to wannan abin da ya aka ta kafirci ne, amma shi ba za ka ce mai kafiri ba. Ta yiwu ma akwai wani ainihin tawili da ya sa ya yi abu. Ila ko bai ma san abin kafirci ba ne. Wallahi akwai bokan da bai san, ya yadda cewa wannan abin da yake laifi ne, amma shi bai san kafirci ba ne. Ya laifi ne, ya san abin da yake laifi, don akwai abin da ko ba ga maka ba ka san laifi ne. A ka yi abu ka cutar da wani, ko ka zama sanadiyar tsiyace wani, ko ka zama sanadiyar mutuwan wani, ai ba sai an ga maka cewa abin bai dace ba, kai ka sani. To amma shi ya san laifi na ma bai ɗauki laifin ya kai ga har ma bar musulunci ba, shi bai ɗauka haka ba. Sai ta ga bokan ne yana wa'ina abubuwan yana sallah, ko kuma malamin tsubur yana abubuwan yana sallah, yana azumi, har zuwa aikin hajji yake. Haka yana ɗaukan kanshi musulmi ne. To duk mutumin da ya makale a bayan musulunci yana irin wannan abin, to baka fitar da shi, kai baka koransa a ciki. Amma ran da ya kori kansa fa, shi yasa naka ce to me kwana 3 ake bashi. Shi da kansa ya ce na bar musuluncin, to kwana 3 za a bashi a ta ƙoƙarin dawowa da shi. Da zaran ya tabbata ya fahimta kuma na ce har ya bai dawo fa ya kai kwana 3, shi aka ce a gama da shi. An yi abin da za a iya masa a shar'anci. To amma kai da ka zo ka ce mai kafirin ne, ka mai bayanin abin ka fahimci cewa ya gane, ka mai bayani, ka ba shi hujjoji, ya gama gane cewa gaskiya ya fahimci wannan abin da ke kai gaskiya kafirci ne, amma ba zai daina ba, har yanzu ba kafiri ba ne a wajenka, saboda kai ba hukuma ba ne. In kana so ya zama kafirin a kira shi da suna kafiri, sai ka je gaban alkali, ka je shari'a court, ka kai ƙara, a yi bincike da lauya da waye, a tabbatar, alƙali ya tabbatar ko cewa wane ya zama arne, ka wane daga yau arne ne, ko da ba yanke masa hukuncin kisan ba, alƙali ya tabbatar daga yau wane ya zama arne. Misali kamar yanzu Malam Abdul Jabbar ba yana hannun hukuma ba, to yanzu ba ka da ikon ka ce mai arne ko kaza da sauransu, ka fitar da shi a musulunci, baka da wannan ikon. Amma ran da kotun Kano da ta ita ke mai shari'a ta ce daga yau wane hukuncinsa kaza, to yanzu in ka kira shi da arne baka yi laifi ba. In taka ta ce, in ta ce yau ya zama kafiri, sai ka ce mai kafiri, baka yi laifi ba. Ina fata ana ganewa. Kamar yadda dokar Najeriya, mutum duk kasan kuɗin ƙasar ne ya sace, in ba je kotu, kotu ta ce ɓarawo ne shi baka ce ɓarawo kai ƙara, sai an ma hukunci. Ya aka ka gane ɓarawo ne in duk kuɗin ƙasar ne ya sata? Amma ran da kotu ce wani ɓarawo ne, to dan ka ce ɓarawo me zai maka? Kotu ne ta faɗa, hukunci aka yi masa. An gane bambanci? Wannan shine kawai. Da aka duk mutumin da yake tutiyar musulunci ya aikin kafirci, to baka ce mai kafiri, sai ran da kansa ya ce ya fita a musuluncin. Kamar da Mala Aule ya kawo, mutum ya ce shi ya daga yau fasto ne, ya koma harkar yana zuwa coci ma buɗe coci, fasto ne ci. To wannan har sai ya ga maka cewa ya bar musulunci? Kaga wannan ba buƙatar ka ce mai wai ba kaza ba ne, ba buƙata. Tun shi da kansa ne ya riga cire kansa. To akwai ire-iren wannan da su da kansu cire kansu. To mutum ya cire kansa bai alakanta kanshi da addini, to wannan shine hukuncin sa bayan kwana 3. Allah ya sa mu dace. Da mu zo darasin nan gaba za mu tattauna. Akwai ban Allah da ya riga nan yawa. Alaikum salam.
Ka yi bayani game da hadisin da ka kawo na zancen zur da kuma magana na ƙarya da kuma.
Na'am.
Menene hukuncin mutumin da ya zo ya ba da shaida akan abin da ba a yi a gaban shi ba, amma kuma ya samu labari ta bakin da yake mai gaskiya ko hanya take ingantacciya cewa ga abin da ya faru, kuma ya kasance shi kaɗai ne shaidan, misali mu ɗauka haka, shi kaɗai ne shaidan da zai iya ba da shaida akan abin da matsalar da ke faruwa a wannan lokacin don a samu maslaha. Bai gani ba, amma ya ji labarin abin da ya faru. Idan ya je ya tsaya akan cewa ga abin da ya faru, ya ba da wannan shaidan, aka yi amfani da wannan aka zartar da hukunci, bayan shi ko bai gani ba, labari ya ji. Ina hukuncin shi wannan da ya tsaya akan labari ya kuma ba da shaida a shari'a?
Ayan alƙali ya gano haka za mu yi hukunci. Ayan shaida bai yiwuwa ka ba da, mutum ya ba da shaida da labari, bai yiwuwa. Ka ba da shaida kawai labari da aka baka. Dan adam baka da amintuwa a kansa. Da haka sai dai ɗayan biyu, ila alƙali zai kalla mutum ya ba da shaida ne wanda abin ya faru da shi, da shi aka yi komai.
Wata ran labarin taso, kila ya bashi labari daga farko har ƙarshe na abin da ya faru, kuma shi wani ɗin Allah masa rasuwa. To shi ma idan ya zo kotu, to zai ainihin gabatar da cewa shi bai gani ba, amma wani da aka yi abin da shi kaza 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 kaza, sannan ga abin da ya biya. Alƙali zai kalli yanayin abin, sannan alƙali zai ba shi dama ya rantse. In ya rantse din, to sai ya faɗa abin da zai faɗa. Wataƙila alƙali akwai abin da zai kalla ya yarda da shaidan, kila kuma duk da haka ya ce bai yarda da shaidan ba. An gane? Da haka labari bai sa mutum ya zama shaida. Shi shaida ai ma'anan shahada ɗin kenan. Ana son abin da da kai aka yi shine abin da ake so a shaida, ba labari ba. Shi yasa shi lauya bai zama shaida matukan ba da shi aka ba, sai dai zama mai shi mai kariya ne. Mutum ne yana da gaskiya, amma ba zai iya tsayawa a gaban alkali ya yi bayanin gaskiyansa ba, saboda bai san ƙa'idodin shari'a ba. To shi ainihin a lauya amfaninsa kenan, ya zo ya tsaya ma wannan don ya isar da gaskiyansa gaban alkali. An gane ko? Allah sa mu dace. Na'am.
Malam, mutumin da aka kashe shi baya bar musulunci,
Na'am. Bashi kawai, bashi.
shi ai ba ya hukuncinsa a kafiri ya mutu?
Ban gane ba.
Na mutumin da ya bar musulunci bayan kwana 3 dawo musuluncin ba, sai aka kashe shi.
Eh. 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 Eh.
Shi ya abin da
A arna a kashe shi. Ai magana a ƙare kuma ai. Eh. Na'am. Alaikum salam.
Maganin soyayya.
Na'am. Eh, kai ba wancan fa yake nufi ba. Na'am.
Malam, mutum ne yana da aboki, sai yake gaya mai cewa shi idan bai auri wata yarinya ba zai mutu.
Na'am.
Malam, wannan soyayyan bai wuce ƙa'ida ba.
A to nan nawa kuma? Ya taɓa cewa ya taɓa faɗan wani abu game da Allah malicinsa cewa in ba kaza ba zai mutu, in aka yi abu kaza game da addinin Allah zai mutu, ya taɓa faɗan haka? Ai wannan kenan san da yake ma ita wannan yaren ya fi san da yake wa Allah. Da aka shi sa wanda ya faɗa wannan duk abu ta ce kenan zai yi ko menene? An gane? Wanda kuma wannan shine abin da ake ƙoƙarin hana mu a nan. Na'am. Malam, zaka zama kai ne na ƙarshe to malam Awal. Ya saboda lokaci. Na'am. Bismillah.
Malam, ina tambaya ne game da sallah.
Na'am.
Maimaita sallolin da ake yi a masallaci bayan an idar da na farko.
Ban gane ba.
Jam'in da ake yi a masallaci.
Eh. To kaga wannan sabon darasi ne ko? Eh, to mu da mu an samu gama an sana asalin darasin. Na'am. Alaikum salam sillah.
Ina so ka ba mu shawara da suka shafi matasan nan.
Na'am.
Mutum zai tashi za a kira sallah, muna zuwa wajen taɗi har a idar da sallah ba mu je.
Gaskiya ne. To kaga wannan yana da cikin illolin da to ai babban illan shine rashin damuwa da harkan addini. Wallahi mafi yawancin da aka samu cewa irin abin da mu can muka samu ba mu muke da ƙananan shekaru, irin abin da muka samu a can baya wanda suka biyo ba mu ba su same shi ba. Kaga mu bayan da zaka tashi a ka tashi a lokacin a ce ka zauna gaban malami kai karatu ba. Mu yanzu kaga babu wannan. Zaka mu tashi haka zai taso ba mu ganin ba sa ma harkan karatu a gaba ba. Mu arewa ma yanzu ba karatun addinin ba ma na zamanin babu. Kawai mu ne mutum ya taso akwai zai bugo cirani. Wani dama tun a gida ma bai sallah. Kuma iyayen ba su taɓa damuwa da yin sallan ba. Kai wa'insu a gida iyayen ma ba sa sallah. Iyayen. Kai da ganin wani uba ka san kwarkwar ne. To wannan shine babban illan. To kuma ka samu duk masu irin wannan lokacin da ake duk inda ake harkan addini ba sa zuwa wajen. Kuma a wayoyinsu ba su da alaƙa da harkan addini, harka ne kawai na cashewa. Duk abu na in ka ji harkan addini a wayansu to wani mai zikiri ne yake waƙe na yaban annabi, to su ba su da wani abu na addini da yake wannan waƙen. Kuma a wannan yaƙen ba tsarki, ba koyar da tsarki, ba koyar da alula, ba koyar da sallah, ba koyar da biyayya ga iyaye, ba koyar da bin na gaba, ba koyar da sanin girman Allah, ba koyar da duk wani abu na addini. Waƙe ne na yaban annabi. Kaga ɓangaren shi kuma daban. Kuma in zai shekara 10 yana sauraron wannan waƙoƙin, ko fatiha ba zai iya karanta fa in bai koya ba, amma kuma bai damu ba. To lallai a matsayin mutum na matashi, kwanan nan da aka wani rasuwa a nan Yanya Village, da Allah sa ranar karatu Laraba da nake yi a can na gabatar da ƙarshe nake cewa wannan abu ne abun jan ma'ana abun hange da ainihin tsayawa a natsu ga matasa da kuma iyaye. Yaro ne bai wuce ɗan shekara 20 da ba, Ko? Yana ɗan irin da ya buga ƙwallon na matasa da ake yi. Ya ce kai ƙwallon ma fita a ransa ake gawa uban. Tun ba wani abu dama yake sake moriya ƙwallon ba. To ranar kuma wani abokin su ya aka je aka yi ƙwallon, a kuma ranar ya kare. Wannan karayen da ya yi ya zama sanadiyar mutuwansa. Bayan 'yan kwanaki ina ga cuta da ya shiga ciki, kawai kafa ya dinga ware abin nan, ƙarshe dai haka ya rasu.
Kwana 6.
Kwana 6 tsakani, ka ko sati ba a yi ba. Wannan dai ya zama sanadiyar mutuwan shi. Matashi, kaka ɗauka wai sai ka tsufa za ka mutu. A wanda bai zo duniya ba ma tun daga ciki yake mutuwa zo duniyan. Ka san matashi gane yake shi bai tashi mutuwa ba. To kuma matasa irin ka nawa suka mutu? Sannan na biyu, iyaye za ga uba yana kallon ɗansa ya fara shiga wani hanya ba zai iya mai magana ba. Ga askin banza yana kallo bai iya mai magana. Ga sa wando sira ba kan wani sitirar ma ga yaro ya je gidansu fa abin da za a ci na tuwon masara fa uban gumu yake fa da uyayen. Amma sai je ya so kan 10,000, 10,000. Ga wani uban saka tafi ana takama, ga wani takalmin ma da ƙare ke ja, shi ba soja ba.
Kayan ma na kirki.
Ka gani?
Kayan ma na kirki ne. Bai suna wanda ba crazy.
Dama ba dama dukkan na kayan kirki a nan duk ba na kirki.
Crazy.
To kaga waɗannan abubuwan su ne matsalar mu. Da aka matashi wallahi ba mutumin da ke da kima yake da matsayi ko ba mu a kana fa cikin waɗanda ke ƙarshen inuwan Allah, al'arshin Allah ranar alƙiyama. Matashi da ya me?
Ya sa dini.
Na sha
Shine na shafi dinillah, mutum ne wanda akan addini ya rayu kuma akan shi ya mutu. Akwai abin da ya kai wannan? Ko matasa su ne ƙarfin addini. Amma kana matashi ka ɓata rayuwarka akan ihu na wani ɗan ƙwallo. Wallahi mu sai mun musu kaza, kana nan ya san ka. Mai tim ɗin ya manajan tim ɗin ya san ka, ɗan ƙwallon ya san ka. Kana nan kana ta kuma kura kuma wa su kaza. Wallahi da mu sa kuɗi mai yawa mu saye shi. Kuɗin da zai ci abinci ranar makila bai da shi. Da haka matasan mu a ji tsoron Allah. Lokacin yin sallah minti nawa ne? Ko me kake yi ka haƙura da shi, bantana ma hira. Idan kana hiran ka mutu fa. Ka haƙura da shi ka zo ka yi alwala ka yi sallah, minti da za ka yi sallan, in hirar ne ma ka koma ka ci gaba da hiranka tun ta dame ka. Amma ka ba sallah muhimmanci, Allah sa mu dace. Kuma ni da yake harkan addini ka sanya kanka a ciki.